Babu almuzara bil thuluth war ruba. Babin da ya zo na yin muzara'a, in kai za a baka 1/3 na amfanin gonan ko 1/4. قال حدثنا هناد بن السري قال حدثنا أبو الأحوص عن طارق بن عبد الرحمن عن سعيد بن المسيب. وإن حديثا ضعيفين, amma in aka bi ma'anansu aka auna da kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun karanta cikin hadisi sahihi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune cikin dare, yana zaune da dare, sai ga yunwa, sai ya fito ba abinci gida, ya fito, yana fitowa sai ya hadu da wa sai na bakar, ya ce Abakar, ya Ababakar, me ya fito da kai? Ya ce yunwa. Ya ce ni ma ita ta fito da ni. Sai suka hadu da wa kuma? Umar, shi ma gashi ya fito yunwa. Me ya fito da kai? Ya ce yunwa. Ta ce mu ma ita ta fito da mu. To mu je wajen wani balansari za mu samu abinci wajen shi. Ta yi ne? Sai suka kama hanya suka ta gyaru kenan. In manzo Allah na cikin ba ta bacewa. In yi Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mene dan an ji yunwa yau don babu kuɗi, Allah bai masa tai duwatsun Madina Makka su zama masa me? Yace a'a ba na so. Ya ce Allah madaukakin sarki, ina son na zamo manzo ne talaka, wata rana na samu abin da zan ci da gode, wata rana babu na koma ga Allah madaukakin sarki. Abin da yake so kenan. Quraishawa mai suka ce? Duk in mulki kake so za mu baka, in mace kake so ka duba mace da tafi kowa kyau a cikin Quraishawa za mu baka, in ka za kuɗi kake so za mu baka. Ce wallahi law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi shimali ala an atruka hadha ad-din ma la atruka hatta wallahi da za su bani kaza da kaza da kaza, da za su kamo rana su danka hannuna, wata hannuna ɗaya, su ce na bar wannan abin kira da'awa, wallahi ba zan daina ba sai har Allah ya cika al'amarinsa. Yace wa wajadaka a'ilan fa aghna. Ba haka ba ne ba? To Allah yana jarraban bayinsa, Allah yana jarraban bayinsa kuma li hikmatin. In manzon Allah ya kwana da yunwa, manzon Allah ya fi son shi da kai da ka tara balayin, kuma kai ka san da haka. Duniya ce, ba wanda ya taba zuwa duniya ya same ta yadda yake so 100%. Ba haka ba ne ba? Sai ka ji ba daɗi. Saboda Allah madaukakin sarki da ya halicci duniyar mai ya ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mutuwa da rayuwa duniyar nan da yake Allah halicce ta ne dan ya jarrabi bayansa. Manzo Allah ya bashi da abinci yau, ya ja ya ba da sulkinsa ya karɓi abinci, ya je ya kaza ya kaza, ai ba komai ba ne ba. Da a ce manzo haka manzo Allah ce, da a ce duniyar nan tana da daraja daidai da fiffikin sauro, da kafiri bai zai samu ruwa ba, zai samu ruwa ya sha ba. Amma duniya ai ba kowa bace wajen Allah, ba kowa bace wajen bayin Allah na gari. Manzon Allah da yake ake karanta labarin shi, wannan kaza wannan kaza, kamar kai kwalla ba abinci ba abinci, manzon Allah ya yi masa gatan da babu wani makhluki da Allah ya ma wannan gatan. Aka wayi gari duk inda aka ambaci Allah sai ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah, sai me? Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Babu wani makhluki tunda aka halicci duniya har ana da kasa da yake samun irin ƙuri'ar da manzon Allah ke samu. Manzon Allah ce, mana makamal Mahmud matsayi ne ranar lahira Allah zai ba wani bawa ƙwaya ɗaya. Ina fata, ina kyauta zato, ina kaunar na zamo ni ne wannan bawan. Saboda haka ku taimaka min da addu'a na samu wannan makamin, na ɗare kan wannan kujerar. Shi yasa ka saka kuri'arka ka saka ma manzon Allah, na saka, ya saka, ta saka, mu saka. Duniya in aka wayi gari tun da safe har a dare ana nan, yanzu mun yi sallar la'asar nan, ga shaidan ku ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ba yanzu mun gama muna zaune ba, wa'ansu wani wuri yanzu lokaci ya shiga su ma suna ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, suna direwa. Wa'ansu su ma wajen su ma yanzu aka fara ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk inda aka gama kuma kiran sallah, Musulman da ke wajen duk sai sun kada ƙuri'ansu, sai sun kada manzo Allah ƙuri'a. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Muka ce innaka la tukhlifu al-mi'ad. Sunna sak ko sunna sak bid'a sam, ba haka ba ne ba. Muka ce innaka la tukhlifu al-mi'ad, ya ce ya mala ai wannan ba wannan kari a ciki. To ya gama binciken sa, to sai aka ce mishi ai cikin Tirmidhi an gama ko musulmi ne cikin Tirmidhi. To duk inda musulmi yake aka yi kiran sallah sai ya kara manzo Allah ƙuri'a, sai ya ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Lokacin da muka faɗa muka gama sallah, aka gama kiran sallah a cikin Kano kadai, ana gama kiran sallah wannan masallacin, wani masallacin kuma suna me? Suna gama wannan masallacin kuma fa a ce duk na Kano an gama lokaci ɗaya ne. To wata kasan kuma yanzu ake kiran magaruba, wata kasan yanzu ake kiran isha, asuba, haka za a ta yi har tashin alkiyama. To me manzo Allah ya rasa? Don babu abinci, don babu tuwo, don babu menene, manzo Allah ya san ma wannan abubuwan ba abin da za su cutar da ba za su cutar da shi ba, saboda Allah ya masa girma da daraja da babu wani mahaluki da Allah ya masa. Mala'ika Jibril aka ce zo in Allah subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid. Aka tashi daga Makka aka je Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis ina aka je? Sama. Mala'ika Jibrilu da kansa aka kai inda ya ce, ai ni da aka ce, aike na aka yi na je na taho da kai, ba zan iya tsallake wannan ba, zan iya sha tsallake, ma kaga layin da aka shata din ba zai tsallakawa ba, kai za ka tafi, kai ne ka isa ka je wajen, ni ban isa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kowa ne sai ka riƙe, to ya zan yi, kai ma da kasan wajen kenan ka, ana fada shi kenan. Salamu alaikum, sauka lafiya, sai kama hanyar shi shiga. Ya je sama'an sama'an thumma zada, ya shiga, ya je ya ce ra'aitu rafrafan ahdar, wasaltu mustawan asma'a sarif al-aqlam. Yace na kai inda nake jin mala'iku na rubuta al'abin nan alkalamin kudura ana rubutawa. Yace ya ga rafrafan akhdara, shimfida koriya shar, ƙarshen kyau kenan a duniya. Ya tsallaka duk baki ɗaya. Amma Allah madaukakin sarki ce ma za galbasar wa ma tsada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rikice ba. Duk wani mai mulki, duk wani gwamna ko sarki ko mai ko minista yana sauka ji da yana shiga maka yana ganin fitila shi ya zama gida ya kalli ne kalli nan. Manzo Allah ce ma za qalba, Allah ce ma za qalbasar wa ma taka laqad ra'a min ayati rabbihil kubra sallallahu alaihi wasallama. Sai da Allah ya bai shi ma za qalbasar wa ma taka. Banda wanda Allah ya kinsa masa nutsuwa ya shirya masa wannan, ya zai ai sai ya rikice, bai san abin da zai ba kenan ko. Duk wannan darajoji da Allah ya bashi, me don an wayi gari ba abinci da za a ci sai me? Ba Yahuda suke riƙe da abinci da ko menene, ba komai suke ba a wajen Allah. Manzo Allah ya fi kowa, ba Yahuda ya fi kowa. To shi yasa waɗannan matsaloli haka Allah ya shirya su, kuma haka manzon Allah yake so. Abinda Allah ya shirya masa shi ya fi son haka da abin da zaka ce ga abin da ya fi kamata aiko. To shi yasa duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da imani kake karɓar sa. Akwai inda kwakwalwarka ba za ta iya fassara komai ba, ba za ta iya ɗauka ba, sai ka mai da wannan matsala matsalar da ake gane su da imani ake ɗauka a shiga cikin wannan ƙofar. In ka shiga da azancinka da menene da menenenka, bata za ka yi. An fahimta? Me? Eh. In mutum ya yi me? Ya yi me? Gashi abin dabba ma ka za ka tatsa ka sha, za mu karanta insha Allah.
Ya Allah Maɗaukakin sarki, ga halin da muke ciki baya buya a gare ka ya Allah. Talauci ya kai inda ya kai, rayuwa ta yi tasgaro, ta tasgare, ta tsaya cif, ba ta tafiya, ba ta zuwa gaba. Kowa ya shiga hali mara daɗi, mara kyau. Kaga ɗan adam ya waye gari matarsa ba ta da lafiya, ba shi da ₦1000 da zai ɗauke ta ya kai ta asibiti ko ya sai mata magani. Wani hali zai kasance a ciki? Ga mace ɗanta na kwance, za ta kai shi asibiti ba hali, ta yi fama da za ta yi, ta rasa yadda za ta yi. In ta ɗauki wannan ta kai asibiti, ga wannan gida kuma waye zai mishi abinci? Allah kaga halin da muke ciki, Allah kar ka kalli halayenmu, Allah ka kalle mu da idon rahama, Allah ka tausaya mana, Allah ka farfado da kasuwanci a ƙasar Kano da duk ƙasashen musulmi, Allah ka sa albarka a cikin noma, a cikin sana'a, a cikin albashi, a cikin allowance, duk abin da musulmai mutane suke yi na neman halaliyarsu, Allah ka sa musu albarka. Allah ka farfado da kasuwanci, Allah ka farfado da kasuwanci, Allah ka sa tausayi a zukatan shagabanni su tausaya ma talakawa. Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.